One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ya sanya dokar hana fita ta tsawon awanni 24 nan jihar Kano, wanda kuma a cewar gwamnan sun ɗauki wannan matakin ne domin daƙile yunƙurin ɓata garin matasan da suke fakewa da sunan zanga-zangar lumana suna satar kayayyakin al'umma tare da ƙone gine-ginen gwamnati da ma dai fasa manyan shaguna wajen satar kayayyakin al'umma. A wani rangadi na musamman da tashar Albarka Rediyo ta gudanar da safiyar wannan ranar ta Juma'a, ta kewaya wasu daga cikin manyan titunan jihar Kano, waɗanda suka haɗa da titin zuwa fadar gwamnatin Kano, da titin zuwa fadar mai martaba sarkin Kano, da titin zuwa Zaria, da titin zuwa Katsina, da titin zuwa jihar Jigawa, waɗanda dukkanin sun kasance babu kowa a kansu sai dai jami'an tsaro. Haka zalika ɗaukacin kasuwannin Kano sun kasance a rufe, bankuna a rufe, tashoshin motoci a rufe, gidajen man fetur a rufe, ɗaukacin kotunan jihar Kano a rufe, makarantun gaba da sakandare a nan jihar Kano a rufe, sakamakon sanya dokar hana fita da gwamnan Kano ya sanya a jiya Alhamis. Da yake kai ziyarar gani da ido wuraren da ɓata garin matasan suka lalata tare da satar kayayyakin al'umma a daren jiya Alhamis, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna ɓacin ransa da abin da ya faru, yana mai bayyana cewa ba kowa ba ne suka yi wannan ta'addancin face makiya jihar Kano, ya kuma yi Allah wadai da ɓata garin matasan da suka lalata kayayyakin al'umma.
Banda wannan sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su, dukkaninsu da mugayen makamai. Wannan kowa ya san wannan, duk jami'an tsaro.
Wasu daga cikin al'ummar jihar Kano da suka zanta da Albarka Rediyo sun bayyana cewa akwai buƙatar gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta da tallafin man fetur, kasancewar shi ne musabbabin abin da ya kawo duk wannan ruɗanin da al'ummar ƙasar nan suka tsinci kansu.
Mun fita za mu lalubo abin da za a ci a gida, gashi kuma ƙara kulle ma cikin gida, to da me za mu ci? Wani ‘ya'yana za su kai 10, ko ba ni da abin da zan ci, na fita zan lalubo abin da zan ba su.
Wannan abu bai mana daɗi ba, sakamakon gaskiya ya sa mun shiga wani yanayi, tunda da muna ɗan fita mu samu mu ci mu sha mu ɗan biya buƙatunmu har ma mu taimaka wani.
Wanda da safiyar wannan rana ta Juma'a ne rundunar 'yan sandan Kano ta yi holin matasa sama da mutum 200 waɗanda ta ce tana zargin su haɗa kai wajen satar kayayyakin al'umma da ƙone gine-ginen gwamnati, wanda kuma yanzu haka suna babban sashen binciken manyan laifuka na hedikwatar rundunar 'yan sandan Kano da ke Bompai. Da yake zantawa da tashar Albarka Rediyo Bauchi, kakakin rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce ko shakka babu abin da ya faru abin takaici ne ta yadda su waɗancan ɓata garin matasan suka fake da zanga-zangar lumana suka saci kayayyakin al'umma. SP Kiyawa ya tabbatar da cewa da zarar sun kammala binciken nasu za su ingiza dukkanin ƙeyar matasan gaban kuliyaman ta sabo domin da girbe abin da suka shuka.
An kama mutane 326 ga sunan gaba ɗaya. Idan ka ga store ɗin da muke ajiye kayan nan, kai za ka ce babban mu ma 'yan sanda mun buɗe wata sabuwar supermarket. Ba supermarket muka buɗe ba, kaya ne na mutane.
Sai dai kuma daga bisani gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan ma'aikatar shari'a na nan jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ya ce gwamnatin Kano ta sassauta dokar hana fita daga 12 na rana zuwa ƙarfe 5 na yammaci domin da al'umma su sallar Juma'a. Wanda kuma daga baya dokar za ta ci gaba da kasancewa a cewar Dederi.
Ina daɗa jaddada wa jama'a cewa biyar ɗin dokar hana fita tsawon awa 24. Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba wa dukkan al'ummar mu kariya da taimako.
To Allah ya kyauta, kuma har kullum babban fatan a nan bai wuce Allah ya mana zaman lafiya a nan jihar Kano da kuma faɗin tarayyar ƙasar nan. Allahumma amin. Ƙarshen rahoton kenan.
Ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya tsine mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.
Ramin ƙarya ƙurarre ne, duk batun da ya yi miki ƙarya ne.
Ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya tsine mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.